Man fetur ke tsada a Najeriya? Bari in fayyace muku. Tinubu da iyalan shi ne suka mallaki kamfanin mai na Oando, sannan ba su daɗe da saye kamfanin mai na Agip a Najeriya ba, wanda shi kuma mamallakin rijiyoyin mai ne guda 17, kuma yana haƙo garwan mai miliyan 11 a kowace shekara. Saboda haka yanzu rijiyoyin man nan mallakar iyalan Tinubu ne. Bayan an haƙo ɗanyen mai, sai tacewa domin cire fetur, dizal da sauransu. Maimakon a tace ma a Najeriya, a'a, sai aka zaɓi ƙasar Malta, wanda ko rabin Lagos bai kai a girma ba. Ga tambaya: me yasa ƙasa kamar Najeriya ba ta iya tace mai ba, amma ƙasar da ko rabin Lagos ba ta kai girma ba za ta iya tace mai da mutanen Najeriya su dogara a kai? A shekara ta 2011, babban kamfanin mai na Malta Enemed ya rattaba hannu akan takardun ba da aron masana'antunta na sarrafa mai da ajiyewa zuwa ga kamfanin Ras Hanzir. Su waye suka mallaki kamfanin Ras Hanzir? Iyalan Tinubu a ƙarƙashin jagorancin Wale Tinubu da taimakon Adewale Tinubu Jr. Wale tare da iyalan Tinubu su ne kuma suke shugabancin kamfanin Oando wanda na baku labari tun farko. Yau wato bari mu sauƙaƙa bayanan. Iyalan Tinubu sun mallaki kamfanin Oando wanda ya sayi rijiyoyin mai na Agip, yanzu kuma ya karɓi aron kamfanin sarrafa mai a Malta da sunan Ras Hanzir. To idan ba ku ruɗe ba, yanzu haka Ras Hanzir mallakar iyalan Tinubu ya kafa matatar mai a Malta, sannan kuma ya saye kamfanin sarrafa mai da ajiye man da ya karɓa aro a shekara ta 2021. Saboda haka yanzu suna da rijiyoyin mai, kamfanin tace mai, kamfanin sarrafa mai da wuraren aje tacaccen mai. Saura shigo da mai ne kawai ya rage Najeriya. Saboda haka Tinubu na zama shugaban kasa, abin da ya fara yi shine cire tallafin man fetur saboda arzikin shi ya karu. Kuma duk da haka akwai tallafin da yake biya a ɓoye daga asusun ƙasa zuwa nashi aljihun, kamun ya ida cire tallafin baki ɗaya ya zama daga aljihun ku ne yake zuwa nashi aljihun. Ya haƙo, ya sayar da kanshi, ya kai Malta ya sarrafa, sannan ya dawo kuma ya sayar muku, kuma ya ɗebi kuɗi daga asusun ƙasa ya biya kanshi tallafin man fetur. Ga kuma alaƙa wannan zaluncin da farashin dala. Najeriya tana samun dala ne idan ta sayar da ɗanyen mai ga ƙasashen waje. To in ta sayar da man sannan ta ɗibo wannan dalolin ta dawo da su gida, kuma za a samu wadatar dala, farashin dala zai ƙasa. Amma me yasa ba a samu wadatar dala a Najeriya? Saboda idan an sai da ɗanyen man, ana amfani da dalolin ne a siyo tataccen mai da ƙasar waje, yanzu mafi akasari daga ƙasar Malta, da wajen sama da dala biliyan 2 a shekara ta 2023 kacal. Wannan zai sa Najeriya ba ta da isassun dalolin da za ta kawo gida ta sayar, lamarin da zai ƙara farashin dala. To sai dai waye a halin yanzu yake da isassun daloli da zai iya dawowa gida ya sayar a farashi mai yawa? Tinubu da iyalansa. Kai kuma Dangote da karambani, sai ka gina matatan man da ya fi kowanne girma a duk faɗin duniya. Ko ka san me haka zai jawo farashin mai a cikin Najeriya da farashin dala?
Ku tsaya ku saurare da kunnen basira, mu ajiye ƙiyayya, gaba da wawan tunani, mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya, shine Allah zai taimake mu. Ga wani bayani ɗan Bello ya zo da shi. Bayanin nan da ni da ku duka haka muka tsinta a social media. Ɗan Bello yana bayani dalla dalla. Kana jin bayani wanda ya kama da gaskiya zaka gane. Kana jin abin da ƙirƙira aka yi bai faru ba, ya fita daban. To amma in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan kun samu labari mara kyau, ba ana nufin wanda zai labarin ya zama fasiki ba. Dan labarin da ya zama kila wa kala, idan an zo da shi ku fara yin bincike ka ku tabbatar. To amma dai na faɗa, kana jin bayanin gaskiya ya fita daban. Ba zan tabbatar ba wannan bayanin da ni da ku. Kana da ɗan majalisa, ina da ɗan majalisa. Kana da sanata, ina da sanata. Kana da rep, ina da rep. Kana da gwamna, ina da gwamna. Abin tambayar, in labarin nan ya zama gaskiya, ban face gaskiya ba, in ya zama gaskiya, ya aka yi ɗan Bello yana China ya san wannan bayanin dalla-dalla, amma sanata na da ɗan majalisa na ba su sani ba, tare da cewa ɗan Bello ba wakili na bane ba, ban wakilta shi ba? Su kuma wakilai ne da na tura su, ake biyan su a kuɗi na, su tsaya su sa ido su wakilce ni. Shine ma'anar abin da ya kai su Abuja. Ya aka yi ɗan Bello ya sani, su ba su sani ba? Idan kuma sun sani, to ya aka yi aka sayar da mu totally sayarwa, amma ba su taɓa gaya mana ba, ba kuma su dawo gida sun ce ba za su iya ba? Idan wannan bayanin da ɗan Bello ya zama gaske, to yanzu mun wuce magana cewa mun fada hannun 'yan sari. A'a, an ma gama sare mu, ciniki ya fada, an ba da la'ada, an gama. Kuma ba za mu taɓa yin gaba ba. Wahala ta gaba ta fi ta yau. In wannan tsarin da aka lissafa duka ya zama haka, Wahalar gaba ta fita yau. Ɗan Najeriya yanzu ya fara shiga cikin wahala, in dai wannan abin da aka faɗi haka ne. To amma abin tambaya, in hakan ne, sanatocin ne suka yi a kai? Ban sani ba. Abin da yake so in gaya mana, ‘yan uwa, wannan bayanin mu zai wa amfani. Mu muke yin zaɓe da sanatocin da shugaban ƙasar gaba ɗaya. Saura shekara 2 su dawo gurinmu. Don kakkacewa shekara 2 da rabi, a yanzu mulki saura shekara 2, ragowar da a siyasa za su ƙare, amma mulki an gama. Dan da shekara 2 an gama mulki, saura kuma siyasa. Duk abin da ba a yi maka nan da shekara 2 ba, shikenan, sai kuma zaɓe na gaba in za a yi ma. To abin tambaya a nan gurin, idan har abin da ake ta gaya mana cewa akwai doka da za mu iya yin kiranye mu dawo da ɗan majalisa ko sanata gida, to wai me yasa wani constituency a wata jiha ba za su bugi ƙirji su gwada mana a aikace mu gani ba? A samu wani constituency man su kware kwaryan kira, su nuna mana su ba gidadawa ba ne, su ba yan ƙauye ba ne, su wayayyu ne. Su nuna mana a aikace cewa mu bari mu dawo da namu tun da baya mana. Idan aka dawo da ɗan majalisa ɗaya a arewa, to duka sauran za su gane cewa yanzu kan mage ya waye, yanzu ba iya surutun media kawai muka iya ba, za mu iya aikatawa a aikace. Sannan talaka zai gane dokar da ake faɗi a shege gaske ne, za a iya yi ɗin ta yi. Dan har yanzu wanda ake cewa za a iya kiranye, in ka fara wannan magana ba ma bari ta je ƙarshe, ta ya Allah, wannan hauka ne, da za a wannan ƙasar ta cin hanci da za ka dawo da ɗan majalisa. To a samu wasu man su irin abin da ake cewa zakaran gwajin dafi, ko a constituency na, ko a naka, ko a jihata, ko a taka, a samu wasu bugi ƙirji su kware ƙwaryan kira su gwada, a samu ko sarki ko wani malami ya jagoranci kira, mu dawo da wani, ya gaza, abin da ya mana alƙawari duka baya yi. Idan aka gwada wannan, ina tabbatar mana da cewa tsoron da zai ba su, zage-zagen da muke yi ma a social media ba zai ba su ba, domin zagi baya fitowa, kuma zagi baya sauke ta daga mulki. Su ko wannan 'yan siyasar, ko uwarsu da ubansu zaka zaga, in dai sun tabbatar kujerarsu ba ta samu matsala ba, wallahi ko a jikinsu. Saboda haka ya rage namu. Har yanzu idan ka zo ka soki wannan gwamnatin ta Tinubu, a ɗan uwanka talaka ne zai ga comment section ya zage ka. Saboda me? Shi ɗan APC ne, shi ba ruwansa da Tinubu ya gaza, shi dai kawai jam'iyyarsa. Idan muna kan wannan jam'iyyancin, wallahi wahalan mu ta gaba ta fita yanzu. Abinda kamar abin da ya faɗin ya faɗa a bidiyonsa na ƙarshe, jam'iyyar da aka ɗauko ta matasa, mutane su tsaya su cincirindo a kanta, su boosting ɗinta, shi ma mataki ne da zai tsorata mutanen su gane cewa bayan zanga-zanga da zage-zage, ɗan arewa zai iya canza su. Kan mu ce sai mai kuɗi, kan mu ce sai ɗan babbar jam'iyya. Wannan abin guda biyu shine matsalar mu. Duk wanda ike daga babbar jam'iyya ya fito, to na rantse da Allah nasu ne, su ne ko kuma yaransu ne, manufarsu da. Duk wanda APC ya fito ko PDP, har NNPP din, in dai a cikinsu ya fito, to wallahi nasu ne. Da haka bata canza zane ba. Dama ɗan sabuwar jam'iyyar da kake renawa, a nan kake sa ran ka samu canji, amma in dai ɗan tsohuwar jam'iyya ne, wallahi nasu ne. Ɗaya kenan. Na biyu, kakkace sai mai kuɗi. In dai sai mai irin kuɗin wa'annan 'yan siyasan namu ne, duk wanda ka ga ya zo zaɓe da irin kuɗinsu, to wallahi daga cikinsu ya fito. Mai kuɗi, irin kuɗi na gaskiya, na rufin asiri, wanda yake da aƙida, yake fidda zakka, yake taimaka makota, zai zo kawo canji ga talakawa. Ba za ka taɓa ganin ya fito da irin kuɗin da suke fito da shi lokacin zaɓe ba. Kai talaka mai cewa ai ba ku ci zaɓe ba, ku da kuɗi, to ka sani in dai ma mai kuɗin ne irin wancan kuɗin nasu, to wallahi ɗan uwansu ka zaɓa, irinsu ne. Saboda haka ya rage naka ka zaɓi, ko ka zaɓi dangin su, ko ka zaɓi dangin ka talakawan. Wani talaka ne zai ce ai baka da kuɗi ban zaɓe ka, to kai fa talaka ne. To zai yake tunda wanda kuɗi ya zama dangin ka, abin da uwa ɗaya uba ɗaya, wai kuma ba ku san wani da yake sai dangin wa'ancan masu kuɗi. Kakka ce wai sai mai kuɗi ya ka zaɓa, kaga ka tafi kalan dangi. Ƙwara ma ka zaɓi talakan dangi ka zaɓa talaka. Wannan ita ce gaskiyar magana.